Dr. Mahamudu Bawumia, Vice President na ƙasar Ghana, ya kamata ya yi smart, ya tashi bacci, ya canza strategy da yake run wannan election ko campaign da yake run domin ya zama wato shugaban ƙasar Ghana a election 2024. Mahamudu Bawumia, wato His Excellency, yana rely kan wasu malamai su zo su yi mishi campaign. Bi ma'ana, in malami ya kawo wani kara, she ya help malamin nan. In malami ya zo ce mishi yana need kaza, shi help, yana da alkhairi. Amma wannan dividends response, abin da yake expect wurin malaman nan za su mishi nan, bai work that way. Ya kamata Mahamudu Bawumia ya gane, ita shi bacci. Wato na ji wani bidiyon da aka turo mini inda Vice President Mahamudu Bawumia ya tafi birnin Kumashi, Ghana. Da ya tafi Kumashi, akwai wani unguwa wai ana kiran shi Manhyia, unguwa ne. Ya je na magana, ya ce wani aka jefa mishi kuri'u, in aka mai da shi shugaban ƙasar Ghana, wai zai kawo rayuwar Turai, kasan Turai inda aka advance, rayuwar da ake wurin zai kawo shi Ghana, ya so mutanen Ghana su yi rayuwarsu kamar yadda ake yi daga Turai. Shi ka gan kamar ga mutane mai shiyan suka ta suna tuma, hey, hey, suna ta jin daɗi. To ni kuma shi na ji in duba menene idea nan. She Mahamudu Bawumia ya ce wai daga kasan Turai kamar America da Europe da Canada da sauransu, wai ana ba da credit score, bi ma'ana wani namba ne ake ba kowane dan kasa. Ta wannan namban nan, in ka zo karɓan bashi, in aka baka bashi nan, sai in ka biya she score ka yi karu, in ba ka biya ba she score ka yi ragu. Wai yana cikin abin da yake zuwa ya zo ya yi. Wai yana cikin abin da yake zo ya yi. Wato programs da dama da Mahamudu Bawumia ya fada yana zo ya zo yin, akwai wani abu ɗaya da yake mess. Wannan abu ɗayan nan, in ka duba economy mutanen Ghana, talakawa musamman, yanda suke jin wuya da economy na Akufo-Addo, suka ce wai bai work out good ba. Wannan nan bai kawo wani idea da zai strike abin nan ya hit the ground running, zai make wato almost instant impact cikin rayuwar talakawan nan ba. Wurin na akwai problem, wurin nan akwai problem wurin. In muka duba cikin ƙasar mu United States, da wato Donald Trump ya ci wannan takarar ga, cikin dalilai abin da ya sa ya yi nasara, ana cewa kamar economy Joe Biden bai da kyau, me ya kamata? Ya kamata shi ya kawo musu proposal yadda zai sake abin nan. Economy bai da kyau, talakawa na ta complain. Shi Donald Trump ya zauna yana tunani, yana tunani wani anya zai bi ya samu supporting talakawan nan da wani quick decisions, wani anya zai bi. Domin akwai wasu proposals da Donald Trump ya kawo previous election na, inda talakawan suka ce wai wannan da bai tanye su too much ba, ya tanye attajiran kasan mostly, tax cuts da ya kawo. To yanzu suna neman abin da yake zai impacting su almost instantly. Me za ka yi muna, Donald Trump? Ana tambayin shi. She ya zo gama talakawan nan, ya ce wo mafi yawancin ku, aikin da kuke yi, kuna aiki ne ta kasa, bi ma'ana ba ku samun kuɗi da yawa. Sa'an nan kuma taxes ya muku yawa. In aka ba ku kuma kyauta, tips wurin aiki, government she karɓi cikin kuɗin, kuma she karɓi wani ciki, she karɓi ciki, she ku je da kaɗan kuɗin da ya sauran ƙaramin kuɗin, she ku kai gida kuna tabara da shi da iyalinku. She Donald ya ce wai daga yau in shi ya ci presidency nan, don kuɗin da za a baka a matsayin tip ba cire tax ciki. Don kuɗin da za a baka a matsayin tips ba cirewa. Kuɗin da za ka samu kuma overtime bai cire tax ciki. Ku ji da kyau fa. Bi mana yanzu in ana aiki awa 8, she wani ya zo domin ya masu gida, yana da bills, she ce ya yi aiki awa 15. To kun ga wannan wato overtime da za ka yi bayan 40 hours in a week nan, Donald ya ce wa kuɗin nan duka ka te da shi gida, ba cire tax ciki. Talaka suka ce masha Allah, wa abin da suke so kenan. Domin wangan ga duka yana so ya target wani abu ne da zai kawo musu relief almost instantly. Yana cikin proposal da Donald Trump ya ci wannan election ga da shi. Yana ciki. Talakawan kuma suke kama wanka maganan da yake yi nan zai impact su ne, sun gan difference nan. To irin wanga strategy ya kamata Alhaji Mahamudu Bawumia yana kawowa ma talakawan Ghana cikin wannan election 20 wato 24 ga. Yana cikin abin da ya kamata yana kai musu. Domin in ka duba talakawa na duka suna kuka kamar economy bai da kyau, aljihunsu ba komai ciki, ba su da wato suna samun problem in ya zo wurin ciyar da iyalansu, biyan kuɗin school fees 'ya'yansu da sauransu. Amma shi na gan kamar Alhaji Mahamudu Bawumia yana magana tsarin da zai kawo abin da zai zo yin nan. In ka duba programs nan da dama zai taimaki ta wato attajirai ne. Talaka bai da na ci balle ce zai zo ya yi wani abin da zai kawo mishi iri wannan benefitin nan. Ya take a while. Shi yasa ya kamata gaskiya ya fara wani magana direct to the talakan nan. Direct. Kuma na ce talaka, akwai wani na yana kiran shi talaka, amma dai akwai talakan talaka. Akwai wani da yake in ka zo yana da abin da zai ci shekara 4 ko 6 ka yi aiki, sannan ya zo ya samu benefit. Akwai wani kuma na nan abin da yake ciki, zaman da yake cikin nan, wannan abin da kake faɗi wannan bai affecting shi for a long time. Wannan mutanen nan kuma ya kamata ya engaging su, ya engaging su. Yasa so da yawa in ka duba irin wannan big big maganganun da ake yi wurin campaigning daga Ghana, akwai yana da good wasu policies nan yana da kyau, amma abin da zai benefit talakan nan directly na shi ne suke lack. Su duba yadda Donald Trump ya zo ya doki wannan abin nan ya score vote da shi, ya score vote da shi. To amma matsalan nan shine in shi Mahamudu Bawumia in ya zo ce shi zai yi wannan, talakawan nan mafi yawanci ba za su yarda ba. Amma at least they try. Abin da yasa ba za su yarda ba shine me? Domin kukan da suke yi, sun ce wai wannan shekaru 4n da ya wuce ga, wai sun ji wuya ƙwarai daga Ghana. Wasu sun ce wai shekara wato 8 nan duka sun ji wuya, amma hudun ga ya fi wuya. To hudun ga kuma su wa ke tukin motan nan? Daga Nana Akufo-Addo she Dr. Mahamudu Bawumia. She ka zo ka ce yanzu za ka yi kaza, ka canji rayuwarsu, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Definitely ba talakan bai yadda, bai trusting ka. Wasu kila su yadda, amma kafin su yaddan, cikin biyu ya kamata Mahamudu Bawumia yi ɗaya. Shine me? Na farko, ya guje wannan recording nan da ya kama talakawan Ghana jin wuyan nan. Bi ma'ana recording na Akufo-Addo nan, ya guje wannan abin nan, kar ya ta talla da wannan recording nan. Ya dame shi. Wannan record nan yana tallan shi ya dame shi. Ya kamata ya guje wannan recording nan, tun da shi talakawan ke kukan shi. Amma for some reason shi yana praise record nan, yana ce kuma yana proud da wannan recording nan. Kamar daidai daidai yadda Kamala Harris ta zo muka ba ta shawara ta guje recording Joe Biden, amma she ta yi the opposite. In ta zo campaigning, she tana cewa tana proud abin da suka yi 4 years ga sun yi aiki kuma komai ya yi daidai, tana ta praise, kuma talakawan kuma suna gan kaman kai su suna kuka kuma ke kina yaba abin. Matsalan Kamala yana ciki. To Alhaji Mahamudu Bawumia da Ghana kare fada cikin wannan tarkon nan. In bai yi wannan ba, to ya make sure kaman in dai Nana Akufo-Addo in ya yi magana, to a same shi Mahmudu Bawumian nan ya zo ya ƙauna, ya ce a shi bai da, ya yanke alaka da wannan record ne, ce shi bai tare da wannan. Even though wannan zai mishi wuya, domin lokacin da ya kaji a jefa kuri'un bai da yawa, amma at least ya soma wani abu kaɗan. Don abin da yake yin ga gaskiya bai shake wani abu, domin ka duba Qibla FM muna magana da mutane, musamman kuma talakawan nan da ke Ghana, muna doka wasu samples, muna duban inda a level of wato intention su yake. An kamar so da yawan su abin da yake faɗi wannan bai shaking su, musamman kuma talakawan da suke cikin zangonan nan.
Musulman nan wanda ake gan kaman sun jefa miki kuri'u domin ya zama musulmai. Ka duba da yawan su, tun da fara run for wannan office ga, bai change mind su ba, kidayayyu suka decide kamar sun vote mishi domin ya zama musulmi. Amma mafi yawancin su za su business on the economy ne. Shi yasa in suka tafi da wannan intention da wannan lissafin sun ga, she mu ce Mahamudu Bawumia ba inda za shi, bai samun good outcome. Sai dai ya yi wannan abin nan da muke maganan ga, ya bar rely kan wai wasu malamai za su zo su yi magana su ce shi musulmi ne a jefa mishi wannan kawai. Wannan nan gaskiya malaman nan sun ci kuɗin shi, ba su su carry wani weight. Malaman nan da yake da yawa suna wurin nan, kowa san su kaman suna da self interest. A tan ka sa kuɗin wato talakawa da marayu a nusu ma, suna su yi fitina da kuɗin nan, ba su da amana. Wasu su dai suna ƙoƙari, amma ba su da amana. Sai sa ba good ambassadors ba ne, ba good mutanen da yake wasu ma suna ji da su kamar yadda yake samani ba ne. Dawa ba ji da su domin an san su kashi na su su busasshen kashi wanda yake ya bata musu image. Akwai wani malamin da yake shi na da clean record, in ya zo ya magana ana respect, amma da daman su sa hannu cikin kuɗin talakawa da marayu da sauransu da wasu ababen da bai kamata ba, ya sa girman su duka zube. Shi yasa in ka rely kan wannan mutanen nan, ba su yi anything. Kai, malamin nan ma ko gidan shi da kanshi ya ce zai sa takara, akwai wanda zai shigo gidan shi na ya kada shi, in dai an ɓoye kuri'un nan, ba a bari san wanda ya jefa mawa. Gidan shi, gidan malamin nan kada shi, shi da kanshi. Balantane zai ce wai Ghana gaba ɗai ku fito a jefa mawani, shi kai maka rely kan wannan abin nan, it's impossible, bai yi, bai yi. Shi yasa wani muna magana kusan wata ɗaya ya saura daga Ghana. Wannan wata ɗayan nan bai da yawa, amma in dai Mahamudu Bawumia ya continue yana irin wanga magaganu, yana sayawa da recording na Akufo-Addo, in aka zo election 2024 daga Ghana in December, gaskiya ya lose abin nan kuma ya lose big, ya lose big. Wani lokacin ma akwai wani tunanin da na yi, ni na gan kaman wasu sun yi da gangan ne suka ba wato Mahamudu Bawumia dama ya saya wannan election ga domin a ji a kada shi da sauri-sauri, domin abin da ya sa recording nan da yake sayawa da shi, recording bai da ƙarfi. To in ba bari ya saya yanzu ba, she aka kai 4 years from now ya komo, wannan lokaci ya komo kuma ya zo ce a bashi. To maybe wannan lokacin nan ya samu better chance, opportunity da zai stand wannan election nan ya yi tasiri. Amma she waɗanda suke so su zo 4 years from now na ina min she duka suka yi sanyi for some reason, suka bara mi haka aka bashi with wanga recording ga yete. Yasa in aka defeat Mahamudu Bawumia 4 years from now, ya mishi wuya samu nomination na. Is it maybe shi ne abin da yasa suka push shi? Who knows? Amma recording nan bai da strong. Ba mu ce zero ne, ta wani ɓangare sun yi ƙoƙari, amma abin da ke damun talaka yanzu shine economy, abin da za su ci da abin da za su sha. Kuma in ka zo irin wanga close and tight election, kana son ka hit the ground running, kana son ka kawo policy da yake zai impact talakan nan directly, ka exciting su. Kuma Alhaji Mahmud Bawumia yana da very intelligent, ya kawo irin wannan ideas nan, amma ya wait so long yana kawo big big proposals. Wa'anga big big proposals nan, akwai wasu talakawan da za su yi su tambaya su ce kaman in dai suna da alheri, me yasa bai ba wato Nana Akufo-Addo sun yi shi cikin 4 years da 8 years da suka yi ba? Me yasa yanzu yake cewa shi zai yi? Yana da difficult a karɓi wannan argument nan. Shi yasa ya kamata ka target abin da zai shiga cikin aljihun talakawan nan, zai je kan platin su, za su ci su sha su ciyar cikin gidajensu. Wannan nan ka samu wani result. Amma akwai wani malami kuma daga Ghana, wai sunan shi Sheikh Nuamah, Ishaq Nuamah. Malami ya za wani magana ya ce duka musulman Ghana su jefa ma Alhaji Mahamudu Bawumia kuri'u, wa domin musulmi ne. She tsohon shugaban Ghana kuma John Dramani Mahama ya zo yi magana, ya ce kaman ba shi tare da wannan fahimta, domin ko da shi ya ci ko in Alhaji Bawumia ya ci, wabin dukansu za su yi aiki ne da dokan ƙasar Ghana, constitution. Wannan constitution nan kuma ba Kur'ani ba ne, ba kuma mai ba ne, ba kuma Bible ba ne. Kisa ba wani batun addini ta wurin nan. Wannan magana da John Dramani Mahama ya yi nan, maganan common sense ne, magana ne da yake hankali na ɗauka, maganan kuma na gaskiya ne. Ba inda shi Mahamudu Bawumia zai win wannan election ga ya je kan kujeran mulkin Ghana ya ce zai yi aiki da Alkur'ani, bai yi, bai work. Haka kuma John Dramani Mahama bai je kan kujeran nan ya je ce wai zai doki Bible ya zama da shi doka, bai work, bai yi. Dukansu da constitution Ghana za su yi aiki da shi. Shi yasa shi wato Isaac Nuaman nan, a maganan da ya yi nan ma kaskatar da musulmai ne, zagin musulmai ne. Domin abin da ya sa kaskatar da musulmai, zagin musulmai ne, shaida shi John Dramani Mahama ya zo ya bayani ga, ya kamata shi Ishaq Nuaman ya yi wannan tunani tukuna. Ya kamata ma kun gani wani lokaci wani malami kana feel kamar ka sani too much, sai ka zo ka wani magana without processing. Gashi nan magana da dan siyasa ya yi mishi ya fi make sense, amma kai da kace malami ne, Ishaq Nuama, duk wani magana da kake yi, magana da hankali bai ɗauka. Ka san dokan da za govern garin da shi ba dokan musulunci ba ne, ba dokan kuma Christianity ba ne. Ina ka zo ka tura kuma addini ciki? Ba laifi individually in ka ga dama, in kana so ka jefa ma Mahamudu Bawumia domin dan wanka ne musulmi, ba laifi. Amma ka zo ka generalize, ka ce mutane su fito su yi saboda wannan, bi ma'ana dokan nan ana so a samu resulting da zai samo maganan nan, zai samo shi ne da dokokin musulunci ne ko dai da dokokin Ghana constitution zai aiki da shi? Isaac Nuama ya kamata ya sake madubi ido shi na bai gani da kyau yanzu, abin ya blind shi. Kuma kaga madubi ido kuma an ce wai kowane shekara ɗaya biyu ka ta duba ana sakewa. Nashi na bin na ya yana da matsala, ya kamata akwai alama yana da matsala, ya sake, je sake sake ya so inda yi magana ta aje magana shi nan da kyau. Ni da na ji maganan nan na feel kaman akwai reni cikin maganar shi nan. Iyayenmu da yawa suna nan ganan nan, suna wurin nan, talakawa na wurin, masu hankali suna ciki. Eh, gaskiya ko wasu kuma jahilai ne suna wuri, amma duk da hakan nan bari su su make their own decision. Kai Isaac Nuama, kana cikin gidanka, irin abincin da kake ci da naman da kake ci da wadata da kake samu, talaka cikin gidan shi yana samu? Bai samu. Ta kaka da zo wurin zaɓe ka ce kamar yadda kake feel, yadda kake feel da yadda zaman ka yake, haka kake son talakan ya consider ya vote. Bi ma'ana kai kana son talakan ya je vote domin kai ka ci gaba kana ci abinci, kar shi ya yi tunani kan shi. How dare you? Mutumin nan gaskiya ya yi maganan kaskanci. Shi Isaka Nuaman ya yi maganan yara. Isaka Nuama yana da arrogant sometimes. Maganan nan da ya na maganan girman kai ne. You don't come out and talk like that. Ka zo ka ce kaman well, every kowane musulmi ya vote ma Mahamudu Bawumia. Kaman sai ka ce wani kaman da yaran shi bai ma ka wani abu ma for you to consider. Magana kawai blindly, boom. Irin wannan abin na unacceptable. Inda ma kaman dokar musulunci za a yi aiki da shi ba ne, don lokacin na ma isa kuma ma sha ce kana da wani point, amma baka da point. Yanzu bai hankali ba, idanun kawai ba shi zai zama matsalan ba, kunnuwan shi ba shi an ja sa wani mashin cikin yana ba shi sound yana ji da kyau. Don ba haka ba, yanda yake zo yi magana hakan ga, ni ban san shi too much ba, amma dai duk lokacin da na gan an kama wani clip ya magana, akwai wani sense of arrogance ciki. Ya kamata ya back off, ya bari mutane su process wannan situation da ake cikin Ghana, zaman da suke ciki, su process. Talakan da ke cikin sanani, wanda ya san kaman policies na Nana Akufo-Addo yana cikin abin da ya dame shi, dole ya hold Alhaji Bawumia somehow responsible domin mataimaki shi ne.
Akwai wani kuma da zai ce ba mataimakin shi ne, amma bai da ƙarfin da Nana Akufo-Addo ke da shi, shi yasa maybe yana da different idea, bari in bashi, in jefa mishi kuri'un mu duba abin da zai yi. Akwai wanda zai kuma ce, "No, no, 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 kai da Nana Akufo-Addo ka ɗaya ne." Ta wanga decision sun ga duka shi mai jefa kuri'un, masu jefa kuri'un su ya kamata su yi, ba Isaac Nuamah dai zauna ya belittle mutane cikin ɗaki, ya zo ya musu magana wai su je su vote this way. Wannan na madness ne. Isaac Nuamah, ya grow up, ya bari wannan abin da yake yi nan, ya bar wannan abin da yake yi nan, wannan arrogance ne ya zauna da shi gidan shi one base. Wannan maganin da yi na akwai girman kai ciki, akwai raini ciki. Ya bari, ya bari, ya bari, ya bari, ya bari. Sai ka ce wani ba annabi. Eh, in ba annabi ne magana wannan ya dama kai Isaac Nuamah, kai ba sahabi ba ne kai, balle ka kai batun annabawa. Ka tashi ka kai magana kaman yadda zai zo ne maka, kaman yana magana na sauko mishi wani wahi ne, ba wani abu na ke sauko maka. Talaka fa ba wawa ba ne, talaka ba wawa ba ne, ba shi an kawo wani malami ya zo mishi tunani ba. No way. Abin da talaka ke ciki ya sani kanshi, kuma zai base ya vote. In ka hana talaka wannan abin nan, kana tucin talaka, domin kai da kake son ka doki karfinka ka hana talakan nan, zaman da kake yi da kai da iyalanka ba zaman talaka kenan ba, shi na ji wuya. Kana biyan kuɗin makarantar 'ya'yanka suna zuwa manyan-manyan schools, ba shi ba ka da matsala, shi yana da matsala. Duka abincin da 'ya'yanka ke so, ka doki mota kana zo ka so musu su ci, baka da matsala nan. Talaka yana tashiwa bai san inda zai bi kama 'ya'yan shi abinci su ci ba. She wato ƙarfi da yadda aka ba talaka inda zai jefa kuriyan shi, abin da ke damun shi, ya kai karan nan wurin wato ballot box, ya vote candidate A, B or C, ya hope ya samu wani improvement nan. She masu cin manya-manyan naman nan a turo su kuma su ce za su ƙwace kuri'un na hannun talaka, su nuna ma talaka inda ya kamata jefa kuri'an shi. Wannan reni ne. Ba su zuwa kuma da wani lallashi da magana mai kyau, suna zuwa ne su yi magana kawai, demand ne ka za su yi. Abin shi kaga kaman akwai childishness ciki akwai shi. Sa kamar da na bada misali abin da Donald Trump ya yi cikin abin da ya taimaka mishi ya win election 2024 cikin America na, Mahamudu Bawumia shi kuma ya duba irin wannan abin nan. To, in ka duba on the other hand, na yi magana na ce John Dramani Mahama na NDC, in ka duba yana channel irin wannan abin nan. Shi yasa ka duba talakawa nan da yawa suna shift kamar sun jefa mishi kuri'un nan, domin yana target abin da yake yana zai impact talaka nan ne directly. Ta wannan kuma big deal ne. Talaka ko ya yarda ya yi ko bai yarda ba dai, amma ya san kamar abin nan most likely ya taba shi, ya improve shi in some way. Ba wai ya yi dole ba ne, amma yana da encouraging, promising. Ka shift irin wannan abin nan straight to wannan talakan nan wanda suke at the bottom of the food chain. So amma big big policies za ka kawo ka yi wani abu, abin da kake faɗi wanga duka, in talaka ma ya ce zai zo ya yi ma, kuɗin da za a bukace ya zo ya yi domin ya ci amfani abin da ma bai da shi, ko ya san da tabarman kwanan shi yana da shi ma kenan, da wani lafirun shi, da wani gado kankani kai, ko yana da wani keke ma ne ya sayar ya hada kuɗin duka wuri ɗaya, bai ya zo ya achieve ya benefit cikin wannan ababen nan. Shi yasa daga Africa muke da matsala. Policies mu ana kawo su, suna da kyau, suna da beautiful. A zo a doki kamar misali, a doko kuɗi daga Africa, shi a zo a build wani airport, airport nan mai kyau, sha build, a build wani terminal, terminal mai kyau daga airport. Ku duba Africa abin da ake muna. Airport ne za a build mai kyau, terminal, shi a ce kamar za a doke shi a yi campaign da shi. Kun ga yanzu ko inda ake fly, kun ga inda aka bari wurin yayi kyau, kun gan ko ku jefa mun yi shi da yawa. Amma yanzu ka use kwakwalwanka, talakawan nan nawa za su je airport na su doki jirgin sama na su fly? Nawa suke da kuɗi da za su sai jirgin, tikitin jirgin saman ma su ma su bi wannan terminal na su je su shiga cikin jirgin sama na su fly?
Kun ga irin policies baya-baya na Africa kenan. Yana da kyau a build airports mai kyau, terminals mai kyau, amma ka gani wannan na bai impact talaka hakan ga. Cikin ƙasar mu America, kullum ana build airport, kullum ana gyara airport, amma ba campaign da shi. Domin talakan da ke jin yunwa da abin ke damun shi, ka zo ka ce one of your biggest achievement shine ka build wani airport mai kyau, ko za ka wani contract na airport kaza kaza kaza, talakan bai ji da kai fau. Domin talakawan da ke American nan gaske ba su bara na musu tunani, bai ji da kai. Zai duba ce kama wannan wurin da jiragen sama ke flying na, talaka shi yaushe da ce ta take te fly, balle zai ce saboda wannan zai je jefa ma wani gwamnati ko wani candidate kuri'u, za su jefa musu kuri'unsu. Bai ji, impossible. Amma ka duba ƙasashe mu daga Africa ana yi zuri wannan abin nan. Shi yasa na ce policy da zaka kawo in kai kana son lafiya da ci gaban kasan nan, to ka yi policy da zai taimaki talakawa straight, direct, zai impacting su, zai impacting su direct. Amma ce wai kun gan ko kun ga anyan ga da ke kwancin ga, mun gina anyan titi mai kyau, yanzu motoci na samun jin daɗin suna kan titin nan, shi aka zo ana maka campaign da shi. In ka talaka ne mai tunani, wangan ga bai zama top of your list, domin motar nan da ake ji daɗi ka anyan nan, kai ka tuka wani, ina kuɗin sai motanka? Ba shi ba ne top priority. Shi sa policy ne da yake zai lift talakan nan, shi ya samu hope, ya samu hope kaman shi kuma wata rana ya zo sai motan kanshi. To wannan lokaci ya damu da wannan titin da ake so a ce an yi, an yi nan. Amma dai bai da wannan hope kamar wata rana ya sai mota, ina excitement cikin wanga achievement ga? Shi sa get to work, su yi maganar talakawa, su engage talakawa. Akwai anything is possible. Nana Akufo-Addo recordin shi talakawa bai da kyau mafi yawanci su. To shi kuma wato Dr. Mahamudu Bawumia yana da policies da yake yana so ya kawo wanda zai kawo ma talakawa da mutanen Ghana ci gaba. You don't know. Ya yi win, John Dramani Mahama kuma ya yi win. Amma inda an yi zaɓe na yau, yau da muke magana ga on Qibla FM, yau, yau, yau ga inda yau za a yi zaɓen nan, abin da muke ji bakin talakawan nan da suke cikin nan, da ba shakka John Dramani Mahama shi zai win election nan, wannan ba shakka. Kuma in ya win kuma shi zai gwada kaman Mahamudu Bawumia ba mutumin kirki ba ne. A'a, zai nuna cewa kaman recording nan da ya zo sai kai yake run election da shi ba record ne mai ƙarfi ba, ya dame shi. Wannan simply put. Shi sa muna hope bin dukansu wanda zai win election na daga Ghana ya yi adalci, ya kula da talakawa, kar ya rena su. Kuma wannan election sauran wata da ya yi wannan zaɓen daga Ghana, kari wasu malaman su fito su zo suna sa kansu kunya fa. Sun sa tunani da kyau sannan su zo su yi magana. Kari wani dan siyasa zai tura ka, ka zo kana magana left left, agu agu, amma talaka na ji, sai kai kuma kana wani magana daban. Ku bari ku kasance, in za ku tausaya ma, ku tausaya ma talakawan nan. Amma kar ku zo kuna dismiss abin da suke ciki, ku kawo wani magana kuma na sa mutane toka idanunsu. Do not do that. Muna wish candidate nan duka well, muna fata cikinsu wanda zai taimake ƙasar mu Ghana, Allah ba shi sa'a. Wanda zai zo ya cuce Ghana, ya cuce kuma West Africa, ya cuce Africa, Ubangiji ya hana shi wannan sarautar nan, wannan mulki, ya hana shi, ya hana shi. Kuma duk wanda kuma kake da niyya zaka get engaged cikin sha'anin siyasar Ghana, muna rokan ka, kaka bari a yi wani rigima da kai, ka bi doka. Wannan attajirai nan da suke neman power nan, wani abu ya faru Ghana za su ga gudu ne. Amma kai talaka ka saura wurin nan ka ji jiki, komin ka ya bata, kana cikin wuya, ma wuya ma ya karu. Allah kiyaye. Suna na Fuad Umar from Qibla FM. Ina hope dukan ku have a good day. Good morning, good afternoon, ko wasu wurare an ce good night ne, domin time nan daban-daban ne. Cikin ƙasar mu kagan America an buga 10, wani wurin an buga kaman wato 11 na The next day, wani wuri ka different times. Shi sa inda kake duka in aka yi maka sallama na Musulunci yana apply, yana apply regardless inda kake. Musulunci kenan fa, Musulunci kenan. Sallaman ma unique, yana da ƙarfi, yana apply ko ina. Daru salam ma cikin aljanna ma salamu na wurin nan. Ka in ka rasa musuluncin ka dai ka ya sara, Allah kiyaye. Fuad Umar from Qibla FM ina ce muku salam.